Yawwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na koyar da Royal Q cikin harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan tsunduma ciki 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 cikin abin da za mu taɓa yau. Abin da za mu yi yau shi ne, yaya za ka fahimci samfuri na Excel wanda RQTMI suka ƙirƙira mana. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan raba allon wayana in nuna mana yanda za ka yi amfani da wannan daman ka sa wa Royal Q naka kuma ta dinga amsa wannan umarni na samfurin Excel ɗin. A jama'a, ana kallon allon wayana? Saboda haka zan dai ci gaba. Jama'a, ana kallon allon wayana? Na'am. Na farko dai, ba tare da ilimin ƙididdigewa ba, wato ba tare da analysis ba. Sannan na biyu kuma sai mu koya maka yaya za ka yi amfani da samfurin Excel namu ka samar wa Royal Q naka wasu alƙaluma da za su dinga amfani da shi wajen saya da saidawa. Wannan samfurin Excel da zan nuna mana, kowa kowa bai da iyaka, kowa zai yi amfani da shi, kuma duk wani mataki na ilimi da ka kai, ko da a ce baka da fahimta na crypto sosai ko kuma shi na Excel, idan muka nuna maka a yau yau za ka fahimce shi. In kuma baka fahimta ba, jama'a, a sake a kalli wannan bidiyon, a sake ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku. Idan kuma ka zo ka ga wannan bidiyon wanda ba tare da ka shiga wannan taronmu na zuƙowa ba, kar a manta a danna mana like, a danna mana subscribe, saboda a watsa ta. Muna da jama'anmu da suke buƙatan wannan abu amma ba sa iya samunta, abun bai je gare su ba. A danna mana like, a danna subscribe, saboda kowa ya samu ya gani. Farko, idan kana so ka yi amfani da Excel, wannan abun da muke nuna mutum shi ne, farko ga wannan application nan, dole lallai sai ka saukar da ita a wayanka. Ga ta, ka ga wannan application ɗin WPS. Ana kallo? WPS, in ka ganta, ga ta nan kamar ni WPS shi ya kamata ka sauke a wayanka. Idan ka sauke ta, WPS Office, ka ganta, ga ta nan, ga ta nan a wayana, ka ganta. Wannan ita ce mutum zai sauke a wayarsa, WPS Office. In ka sauke ta a wayanka, ga ta nan, install, sai ka ganta WPS. Idan ka sauke wannan, saboda idan ba wannan ka sauke ba, duk lokacin da ka zo za ka buɗe ta ba za ta buɗe ba. Amma idan wannan ka sauke kuma, za ka iya canja mata fasali, wato za ka iya editing nashi ka sa irin abun da kake buƙata. Bari in je in buɗe mana Excel ɗin don saboda ni ka ga na riga na yi installing a wayana.
Kuma na yi amfani da abu na nawa na buɗe shi. Yanzu zan iya samun Excel ɗin tunda na taɓa buɗe shi. Gashi a nan, RQTMI Excel, gashi nan. Yawwa jama'a, kun ganta yadda take? Wannan ita ce samfuri na Excel na RQTMI waɗanda shugabanninmu irin su Coach Mo da Coach Salisu suka zauna, suka duƙufa, suka ƙirƙira mana saboda mu samu sauƙi. Idan ka duba waɗannan Excel ɗin nan, an yi amfani da shi ne saboda a sauwaƙe mana alƙaluma da za mu saka a cikin Royal Q namu wajen amsa kiranye da basira da take da shi wajen saya da saidawa. To idan ka duba wannan samfuri ne na Excel da za ka sa mata jarinka, wato jarinka da kake da shi za ka sa mata. Idan ka saka, za ta baka alƙaluma da za ka saka a cikin Royal Q naka, sai kuma Royal Q ka ta dinga amfani da shi. Idan ka duba, muna da ita samfurin Excel ɗin kala-kala guda sun kai takwas. In ka duba a nan a sama, za ka ga suna nan, ga Magic 1, ga Magic 2, ga Magic 3. Kuma idan baka yi amfani da WPS ba, zai yi wuya ka samu iya ganin su haka har kana iya gane abun nan. Ga Magic 4, ga Magic 5, ga Magic 6, ga 6, har zuwa takwas muke da su. Har zuwa takwas. Ga Magic 6, ga 7, ga 8. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan farko abun da muke nuna wa mutum, idan mutum muka masa rajista kuma zai fara abun nan, kafin mu zo nan za mu tambaya ne mu ga kai ƙarfinka na jarinka nawa ne. Misali, idan kana da jari da ya kai daga 100 ne, dama muka ce mafi ƙarancin jari daga 100, $100. To idan kana da $100, daga $100, daga $100, daga $100 zuwa $200, 319, duka idan kana jarinka ya kai haka, za mu maka amfani da Magic 3 ne. Saboda me yasa? Ita wannan Magic 3 nan an yi ta ne saboda ta baka alƙaluma da ke ɗauke da jarinka da za ka yi saya da sayarwa daga 100 zuwa 319. Idan ka ƙetare 319, ka je 320, dala 320 zuwa dala nawa, har ka je dala 500, dala 520 ko 25, dala 525 shine muke amfani da Magic One. Idan aka zo amfani da Magic One, dama daga dala 320 ne. Bari in je in nuna mana. Idan na shiga Magic One, gashi nan. Kaga jama'a an gani? Jama'a an gani? Bari in ɗan zuƙo shi a gani. Ka gani? Gashi nan dala 320 ne. In ka duba ka ga an sa 330 saboda an haɗa har da abun nan ne na first buy naka. Sannan idan kana da har ka je dala 320 har 40, har dala 500 da wani abu, za mu maka Magic One ne. Idan kuma ka wuce 500 da wani abu, haka haka, in ka duba ka gani, gashi a nan ma, idan muka je za ka ga ga wannan ita kuma Magic.
Ita kuma magic 2 ne. Magic na biyu ita ma 525 ne. Sannan haka muka je magic na uku, shine ɗazu muka yi magana, magic 4, ka gani shi ma 1,000 har da 500. Idan jarin ka ya kai 1,500, kaga sai mu ce, amma yanzu kawai a inda za mu tsaya shine magic 1 da magic 3 da magic 5, shine yanzu muke amfani da su. Sauran magic ɗin idan ta zo ta wani yanayin kasuwa da za ta kasance, ko yanzu ana cikin yanayin kasuwa na gudun bijimi, wato bull run. Idan muka zo kuma na ita wannan kasuwa mai sauka, wato bearish, shi ma akwai formula da shugabanninmu suka nuna mana za a yi amfani. Bari in koma magic 3 da nake bayani. Bari in koma magic 3 da nake bayani. Yawwa, ina bayani a magic 3 saboda na yi bayani idan har jarinka $100 ne zuwa 319, za mu maka magic 3. Idan kuma ka wuce 320, in ka kai 320 za maka magic 1. Haka idan ka wuce 320 nan har ka je 500 da sama, in ka je 520 da wani abu, za mu sa maka magic 5. Don magic 5 nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da kuɗaɗe idan mutum yana amfani da shi. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda shugabanninmu suka ɗauke shi a matsayin wanda ya fi kowanne idan kana da kuɗi. Idan kana da 520 da wani abu, kana da 1,000. To farko kar in sa wannan bidiyon ya yi tsayi, bari in je in nuna mana yadda ake. Idan farko jarinka $100 ne kawai, nan sai mu zo nan ga yadda za a yi. Kaga wajen 170 nan, nan ne za ka iya canjawa. Za ka iya canjawa, sai ka taɓa. Sai ka taɓa. Kana taɓawa zai baka dama ka canja, wato WPS ɗin nan yana iya baka dama ka yi editing. Ka gani yanzu sai in saka 100. Ina saka $100 zai bani alƙaluma. So kaga ga alƙaluman da ya bani. Ka gan su? Ga su nan. A margin configuration in na je a Royal Q na, ga alƙaluman da ya bani. Kar a manta a riƙe min wannan 0.7, 0.3, 1.3, 0.3, 1.3, 0.3, 1.3. Wannan kuma 1, 1, first call, first call 1, second call 5, third call, third call 1, fourth call 5, fifth call ɗaya, sixth call biyar, wannan 7, seven call 7. Wannan duka alƙalmomi ne. To da farko idan muka je Royal Q namu, za mu je risk type, za mu saka radical. Nan kuma dama mun saka jarin mu gashi nan. First buy kuma koyaushe 15 ne yake a wannan magic 3 ɗin nan. To idan muka zo wajen open position double don't enable, kar ka kunna shi. Dama yana nan kamar wasu makunni ne, makunni ne kamar na wuta, sai ka kashe shi. Idan aka zo AI margin call, shi ma kar a kunna shi. Margin call limit namu 7, bakwai. Take profit namu muna sa shi ne uku. Take profit whole percentage, take profit whole position, take profit callback 0.01. Bari in yi bayani akan wannan. Wato kana da dama har idan Royal Q zai je ya saida maka tsabanka da ka saya, misali ka ce kana son 3%, sai kawai Royal Q ta wuce har ta je 3, ta je 4, ta je 5, ta je 6. Idan wato Royal Q ta zo kuma kasuwa ka san shi tashi da faɗuwa yake, sai ta tashi, dama uku ka nema, kuma sai ta tafi har huɗu, har biyar, har shida. To idan za ta dawo, kar ka zo ka rasa ma abin da kake da shi nan, za ta sauko ne kawai da 0.01 sai ta saida. Haka shine umarnin da aka faɗi wannan. Wannan kuma wajen buy in callback, wajen saya ita kuma idan aka ce dama misali in ta tashi da 1%, idan ya sauka da 5% misali na nan ko kuma 1, sai ya sauka da 4 percentage na 4.9, kasa da 0.01, zai kiranye sai ya saya maka ba tare da ya sake koma baya bai samu ya saya maka ba. Shine wannan hold position take profit callback. Wannan a wajen samun profit, hold position buyback wannan kuma a wajen in zai saya maka, ba lallai sai ya zo dab abin da ka sami shi ba, zai ba da wani tazara sai ya amsa wannan kiran. To shine wannan a distributed take profit. Wannan kuma dama shi mun ce margin call namu 7 ne, mun ce margin call namu 7 ne, margin call limit. So daga 1 zuwa 4 yana sayan su ne, yana haɗa su iya saida su a take. To amma daga 5 zuwa 7 zai saye su ɗaiɗai kuma zai sayar da su. Kamar wannan ɗin ma, 1 zuwa 4 ɗin zai saye su ɗaiɗai ɗaiɗai har zuwa 4, amma in ya tashi sayarwa zai sayar da su a haɗe ne. Amma idan ya tsallaka 4 ya zo 5 zuwa 7, zai sayi 5 daban, in ya samu daman sayarwa ya baka wannan riban ka zai saida. In ya abun nan, to wannan riban daga 5 zuwa 7 ɗin nan, daga 5 zuwa 7 nan shine aka sa masa 1.3, shine distributed take profit, distributed take profit allocation from 5 to 7, daga 5 zuwa 7. Sub position take profit, a wannan profit ɗin ma da zai ɗauka maka na 1.3 yana da kiranye shi ma, ko da bai kai 1.3 ba in ya zo ɗauka maka, ko kuma ko da a ce profit ɗin ya wuce ya je 1.92%, to idan zai dawo baya zai dawo ne kawai da wannan, zai dawo ne kawai da 0.01 sai ya saida maka ba tare da ka rasa abun da ka abun ba. Bari ba tare da ɓata lokaci ba in ɗan wuce in shiga Royal Q in je nuna mana ya za a yi a saka wannan. Dama shi ne. Ga shi nan jama'a, bari in je Royal Q, ga ni a Royal Q. Bari in je Royal Q. Bari in je Royal Q, bari in je Royal Q ba tare da ɓata lokaci ba. To ai bari in je, ina ga a wannan ɗin ma, a wannan ɗin ina gani ban da, don na yi amfani da wani waya ne na shiga. Bari in sa wani waya na ɗaya da zan iya in yi sharing abun nan nawa sai in nuna mana. Minti kaɗan, ina so in nuna mana ba tare da mun ɗauki lokaci ba. Sai in taƙaitar da wannan shirin saboda kar ya ɗauka mana lokaci sosai.
Recording in progress.
Yawwa, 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 yawwa. Yawwa, gani ina co-host yanzu. Bari in yi sharing allon wayana sai in nuna mana, saboda a wannan wayan da nake bani da wannan.
Recording in progress.
Yawwa, ana ganin allon wayana? Yawwa, ana ganin wayana? Yawwa, ana ganin wayana? Wannan yana.
Yawwa, ana gani?
Yawwa, ana gani? Yawwa.
Yawwa.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa, ana ganin allon wayana?
Yawwa, ana ganin allon wayana?
Na'am.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gashi na buɗe Royal Q. Idan ka je nan, sai ka ce my strategy. Idan an zo nan my strategy, to ka ga daga yanzu bari in ƙara komawa. Yawwa, ga my strategy. Da yake yanzu ni na riga na sa da yawa, so idan ka zo naka ba za ka ga komai a nan ba. Abin da za ka gani shine sai ka taɓa wannan plus icon nan, kana taɓawa zai nuna maka ka yi adding. Kana taɓa, ka ga ya kawo ka kaman wannan samfurin Excel namu da muka nuna ɗazu. To farko farko muka ce a samfurin Excel namu, muka ce me? Muka ce risk type, sai mu saka radical, sai ka ce show. A nan dama mun ba da misalin $100 ne, dala 100, sai ka rubuta dala 100. Ka gani, first buy naka dama 15 ne. Wannan kuma muka ce don't enable. Wannan muka ce dama don't enable. First buy 15, wannan aka ce don't enable, ka kashe shi. Sannan kuma me? Sai wannan AI margin, shi ma ka kashe shi. Ka gani, sai mu kashe shi. Muka ce shi ma kar a kunna. Margin call limit shi ma haka. Muka ce hold position take profit now, muka ce 3 ne a wancan abun nan namu da muka samfurin Excel namu, sai mu maida shi 3 yanzu. 3. Wannan kuma muka ce, in ba ku manta ba, 0.0.01 ne. To ga inda zan dawo, zan je in na ƙarasa sauran zan dawo nan, shine wannan injin margin configuration da na nuna mana ɗin nan. Jama'a, a sake koma a sake duba, za a fahimce shi sosai. Kar dan ka gani daga farko baka a fahimta, a ci gaba a yi haƙuri, a ci gaba da yi, za a gani. Zan dawo wannan yanzu, zan nan shi ma 0.01 za mu maida shi 0.01. Sai kuma wanne? Sai kuma wannan shi ma za mu maida shi 0.01, shi ma 01. Sai kuma wannan muna maida shi one shot ne dama, wato mai harbi ɗaya. Tsarin mai harbi ɗaya, ba mai juyi ba, mai juyi ya sake saya shine cycle. Tsari mai harbi ɗaya shi muke amfani da shi. To idan ka yi haka, sai mu zo nan, za mu koma margin configuration namu. Margin configuration namu dama muka ce, ka gani, first call kamar yadda na nuna mana za one, second call five, third call one, ɗaya, fourth call, a yi haƙuri ina ɗan yamutsa Hausa da Turanci, ɗaya, fifth call, call na biyar shi ma ɗaya, call na shida biyar, sai call na bakwai, sai ka saka bakwai. To in ba a manta ba, mun duba mun gani, call na ɗaya muka ce ɗaya, 1515157. Na farko a nan muka ce aha wa ɗigo 7, sai kuma na biyu ɗigo 3, 0.3, sai 1.3, 1.3. Ina ji haka ne, 0.3, 1.3, 0.3, 1.3. Sai mu je mai ɗigo 3, 1.3, 1.3, ɗigo 3, sai 1.3. To wannan shine injin da take amfani. Wato wannan abun da ake nufi, wannan da kake gani su ne inji. Idan farashi ya sauka da percentage 1, zai saya maka 0.7 so 15 first buy naka. Haka in ya sake sauka da 5%, ya saya maka na 0.3. In ya sake sauka da 1, ya saya maka da 1.3. Haka haka zai ta yi har ya saya maka. So wannan shine alƙaluma da ake sa masa yake amfani wajen saya da sayarwa. Wajen sayarwa sai ka ce show, yanzu sai ka ce tabbas ka gama, sai ka ce save. Kana danna save za ka gan shi ya hau. In ka gan shi gashi nan a nan ya hau. So in ka gan shi gashi nan a nan ya hau, shine wanda muka ƙara yanzu. So duk ranar da ka tashi za ka iya zuwa ka zo, in ka zo ɗana abu trading za ka gan shi. So ba tare da ma na ja lokaci sosai ba, zan je in nuna mana yadda kuma daga nan idan ka samu misali, a baya da ya wuce mun yi magana akan yadda za ka samu signal ba tare da ka iya ƙididdigewa ba. Idan ka samu signal ka, sai ka zo a Royal Q. Bara mu ce misali ko ka je trading view naka ka samu wani signal. Misali bari in je trading view. Ga ni a trading view. Bara misali mu ce kana zuwa trading view naka sai ka samu cost. Wannan cost USDT nan shine za ka ɗana a trading ka. Bari in nuna mana mu ga yanda za mu je har mu je mu ɗauka wancan formulan da muka saka. Na farko kana shiga Royal Q naka, sai ka zo nan mai alaman bincike, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka yi searching, sai ka ce cost USDT. Ka gan shi gashi nan ya zo, sai ka danna. Kana dannawa sai ka ce na farko akwai create guda biyu ne muka ce. Farko ka danna create, create na farko. Na biyu dama martingale muke amfani da shi. Shi yanayin kasuwancin da za mu yi irin na tsarin martingale ne, shi za ka zaɓa. Sai ka ce mai in ka zaɓe shi sai ka danna create, create na biyu kenan. Daga nan ka gani ina ma trading da shi. Daga nan in ka zo nan kawai ka tambayi kanka mene ka zo ka yi saita trading ne, sai ka taɓa trade setting na nan. Kana taɓa trade setting zai kawo ka nan. To a nan dama akwai smart create, akwai manual create. Mu kullum manual create muke. Ba ma yi saboda wannan formulan da muka ƙirƙira. Sai ka zo sai ka taɓa manual create. Kana taɓa manual create zai baka dama ka zaɓi irin wannan template samfuri da muka tsara ɗin nan. Shine sai ka taɓa nan, sai ka taɓa nan wannan wurin. Kana taɓawa kaga kana taɓawa ya kawo mu. So kaga ga wannan formula da muka yi, muka tsara muka yi shi ɗazun nan. Wanda kana ta in za ka zaɓa kuma, idan za ka zaɓa 15 nan za ka taɓa. 15 first buy ɗin nan kana taɓawa ka tabbata shi ne a wurin. Kana taɓa shi zai zo ya hau. Kana taɓa shi zai zo ya hau. Eh, kana taɓa shi zai zo ya hau. Kana taɓawa zai zo ya hau. To in ya zo ya hau sai ka tabbata first buy naka a nan.
Sai ka tabbata first buy naka. Sai ka tabbata first buy naka anan ya zama 15 ɗin kamar yadda ka ɗauka a can, nan kuma yana 7 kamar yadda ka yi. Screen nawa ɗin ya maƙale. Screen nawa wannan ya maƙale, jama'a. To fa, to ina ga ba tare da daga nan dai in kai saving kawai shikenan, sai ka gama haɗa abun nan naka. Saboda kar mu ja abun nan yayi nisa, ina ga zan dakata a nan. In akwai mai tambaya, in kuma ba tambaya zan tsaida wannan inda nan ko an ɗan samu matsalar network ne ko mene ya riƙe min wannan abu.